لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهدي ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 9 ne ga watan 6, watan Jumada al'akhira, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da yau 11 ne ga watan 12, hijiran miladiya 2024. Ci gaba da karatun na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka na Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 49 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau wannan shine darasinmu na nawa? Yau shine a karatunmu na 11 cikin wannan sura, Suratul Baqara. Za mu tashi insha Allah daga kan wannan ayan. Yau karatun namu, da kafin mu shiga karatu, Allah ramma Malam Bashir, muna maka barka da dawowa. Ya je ƙasa mai tsarki kuma ya dawo, ya sake yin wata tafiya zuwa Yola bisa umarnin shugaba Abdullahi Balalau. Jazakumullahu khairan, Allah ramma. A kafin nan insha Allah yau karatun namu karatu karatu ne lacce lacce haka, ina fata an gane, shi yasa ban fito da tafsiri ba yau. A za mu tashi akan ayoyi guda biyu za mu karanta saboda suna da alaka, akwai wuri ya shigo ciki. Suna da alaka da insha Allah abin da nake so ne magana a kai. Za mu tashi a farkon aya ta 49, wa najjaynakum min ali fir'aun.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da tuna wa Banu Isra'il irin ni'imomin da ya musu. Za mu yi tafiya mai tsayi cikin wannan sura ta Albakara, muna tattauna abin da shafi Banu Isra'il, Yahudawa, da ainihin ababen da ya shiga tsakaninsu da annabinsu Annabi Musa da kuma Ubangijinsu, Ubangijinmu gaba ɗaya subhanahu wa ta'ala. A nan Allah ya ci gaba da tuna musu kamar da muka karanta satin da ya gabata. Allah ya ce wa iz najjaynakum min ali fir'aun, ku tuna lokacin da muka tsiratar da ku daga mutanen Fir'auna. Kalman alu tana ɗaukan jama'a, jama'an wani. Shi yasa waɗansu malamai suka ce da an ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, duk mai imani ya shiga ciki. Ina fata an gane, inda kana cikin al'umma Muhammadiyya wacce ta yi imani da wannan annabin da saƙon da ya zo da shi, ka shiga cikin wannan salati. Shi yasa yana daga cikin alkhairi na wannan al'umma da Allah ya kuntum khayra ummatin. Idan har kai mutumin kirki ne, to har makiyinka ma yana maka addu'a bai sani ba. Ina fata an gane, saboda a wurin tahiya idan ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, in kai salihi ne ka shiga ciki, ko yana jin haushin ka ka shiga ciki. Ina fata an gane. Shi yasa dan kaga in ka zama salihi to ka huta. To sai adam malami suka ce alu fir'aun ana nufin jama'an Fir'auna. Allah ya ta kira mutanen shi da alu, kamar da ya kira mutanen Annabi Musa da alu Musa. Wa alu Haruna tahmiluhu al mala'ika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Suratul Baqara ko can gaba. To Allah ya ce ku tuna lokacin da muka ainihin tsiratar da ku daga mutanen Fir'auna.
Yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku wato mummunan azaba. Yuzabbihuna abana'akum, kaman ka ce wani irin azaba suke ɗanɗana musu, ko kuma su ne suke tambaya wani irin azaba suke ɗanɗana mana. Domin ka duba a nan fa, waɗanda ake magana da su a lokacin ba su aka yi wa azaban ba, dan Yahudawa ne da suke rayuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ba su san Fir'auna ba, kawai labarin shi suka ji. Amma Allah sai ke jingina abin da su, wa idh najjaynakum, ku tuna lokacin da muka tsiratar da ku. Ina fata an gane. Sannan ya sumuna kum, yana ɗanɗana muku, saboda kakanninsu aka yi wa. Ina fata an gane. Da duk abin da ya shafi asalin ka, kai ma ya shafe ka. An azabtar da kakanninsu, su ma ya shafe su. Yasa Allah ke jingina maganar zuwa gare su. Yasumuna kum suwal azab, yana ɗanɗana muku mummunan azaba. To kamar sun ce wani irin azaba ne, suna neman tafsirin azaban da har Allah da kira ta mummuna da aka ɗanɗana wa kakanninsu, sai ce yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴayenku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna kuma raya ƴaƴanku mata. Nan kalmar rayawa din shine kyalewa, a kashe maza a ƙyale mata. Ina fata an gane. Ke sa Allah ya ce sun kashe maza sun raya mata, saboda ba su kashe mata ba. To a nan na faɗa wancan satin menene dalilin Fir'auna na kashe 'ya'yan Banu Isra'il maza. Malamai sun yi maganganu da yawa, daga ciki wanda Ibn Kasir ya kawo cikin tafsirin shi, Fir'auna ne mafarki ya ga wuta ta taso gobara daga Baitul Maqdis ta shigo Misra, sai ya zama duk wani ba Misra wutan ta shiga gidan shi, ta kona gidan. Amma duk wani ba Yahude Banu Isra'il da ke Misra wutan ba ta shiga gidan shi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai hankalin Fir'auna ya tashi, sai ya tara bokayen shi ya tambaye su, ga fa abin da na gani cikin dare. Kusa al'ada ne na sarakunan da, duk abin da ya faru da su za su kira masu musu fassara. Haka ne ko bokayensu? In kun duba kissa Annabi Yusuf akwai irin wannan. To da Fir'auna ya tara su, ga mafarkin da ne cikin dare, wuta ta taso daga Baitul Maqdis ta shiga duk gidan duk wani ba Misire ta kona gidan, amma in dai mutum yana cikin Banu Isra'ila wutan bar shiga gidan shi ba. Sai suka ce to wannan alama ne na cewa a cikin sunan akwai wanda zai taso zai zama ya gama da Misrawa gaba ɗaya, ya rusa mulkin ka. An gane ko? Zai zama mulki ya koma hannu. Daga nan sai fara ɗaukan matakin to duk wani jariri da aka haifa a kashe shi, mu ga ta inda ma za a haifi wanda zai rusa mai mulkin nawa. Ya manta Allah ne ke yin abu. Wasu malamai suka ce a kawai su dai bokayen shi ne suka ce da shi sun hango a cikin bincikensu ta waɗannan Yahudawan da suke Misra da kake azabtar da su fa, ai suna ɗan suna zaman dako ne kawai, suna kallon ka ne kawai, likimo suka yi. Sunan wani gwamna ko ya ce likimo kawai ya yi. To su ma likimo suka yi kawai suna kallon ka. Ai suna da alkawari da kakansu ya musu cewar za a haifi wani yaro a cikinsu zai zo ya zama mai mulki, su samu ɗaukaka da izza, kai kuma za ka ƙasƙanta. Ya ce to duk wani yaron da aka haifa a kashe shi. Ina fata an gane wannan ne daga cikin sabubba da yasa ya ɗauki wannan matakan. Da yawa daga cikin malamai sun ci ya yanka yara sama da miliyan 1, jarirai kawai. Jariri fa, kalli bala'i irin na Fir'auna, ana haifan shi ba zai kwana ba za a yanka shi, yankan rago. Yasa Allah ce yuzabbihuna abna'akum, a wata aya yuqattaluna abna'akum. Duk da abu ɗaya ne, da kisan da yankawan duk ɗaya ne, yankawan ta hanyar da aka yi kisan kenan. To Allah sai ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin hakan, wa fi zalikum, a cikin wannan azabtar da ku da suka yi, a cikin wannan azabtar da ƴaƴanku da suka dinga da kashe su da bautar da ku da wahalar da ku, bauta ne babu albashi ba, kawai sun zama bayi, ba su da aiki sai bauta. Wa fi zalikum, cikin wannan bala'u akwai bala'i min rabbikum, daga Ubangijinku, azimun, mai girma. To shine malamai suka tattauna cewa fi zalikum ɗin nan yana komawa ne zuwa ga azaban da aka musu, ko yana komawa ne zuwa ga tsiratar da su da aka yi. Bala'un, akwai jarrabawa, shine bala.
Wasu malamai suka ce tsiratar da su da Allah ya shi ake nufi. Wa fi zalikum, cikin tseratar da ku da na yi, bala'un azim, akwai jarrabawa mai girma. Kuma an jarrabe su ba su ci ba. To ba abin da Allah ya ce su yi ba su saba mishi ba. Ina fata an gane. Jarrabawan farko ma shine za mu karanta dai a gaba, amma dai ba su ci jarrabawan da Allah musu ba su yi imani da shi, su yi aiki na gari. Wasu malamai suka ce a'a, bala'u ɗin nan yana komawa ne zuwa ga azabtar da su da aka yi. Lalle cikin azabtar da ku da aka yi da yanka 'ya'yanku jarirai, bala'u, wannan akwai jarrabawa mummuna. Daman kalmar bala tana zuwa da alkhairi, tana zuwa da sharri. Ina fata an gane. Yasa Allah ya kira bala'an hasana, kaga na alkhairi ne. Yace wa nabalukum bisharri wal khairi fitina wa fi dhalikum bala'un. Lalle a cikin hakan akwai jarrabawa min rabbikum, daga Ubangiji ku azim mai girma. Ko kuma a ce duka biyu, azabtar da su da aka yi bala'i ne. Ina fata an gane. Tsiratar da su da aka yi ba bala'i ne. Kowace jarrabawa ce. Mun faɗa wannan wancan satin ko? To a nan malamai suka ce Fir'aun ya yi duk abin da zai yi, amma ƙarshe bai nasara ba. Da Allah ta shi nuna masa cewa bai isa ba, shi kaskantacce ne, yaron da yake nema ya kashin a cikin gidan shi girma. Ina fata an gane. Akwai kaskanci sama da wannan? Yana ta yanka yara, ba zai rayu ba, ba zai ma girma ba, balle ƙwace min mulki, sai ya girma a cikin gidan shi. Ina fata an gane. To idan ka sallama wa Allah ka huta. Inda rabbana ba wahala ko? Duk irin idan ka sallama wa Allah shikenan, wallahi ka huta. Sai Allah ya ce mi? Wa id faraqna.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah ce wa id faraqna bikumul bahra, ku tina lokacin da na ainihin raba muku kogi. Faraqna bikumul bahra, na raba muku teku ya zamo ya rabu. Fa anjaynakum, muka tsiratar da ku, wa aghraqna ala fir'aun, muka nitsar da jama'an fir'auna da shi fir'aunan, wa antum tanzuruna, alhali kuna gani a idon ku abin ya faru, ba labari aka ba ku. Wannan ni'imar da Allah muku ku tuna ta. Wannan ayan Allah kawo ta na a dunkule, yayi bayani filla filla a wasu wurare. Daga ciki akwai cikin suratul shu'ara, da suratul shu'ara, da suratul a'raf, da suratul taha, da ita wannan baqara. Babu inda Allah ya baje kolin Annabi Musa kamar wannan surorin, da fir'auna da jama'an shi, da suratul Qasas. Ina fata an gane. Allah yayi bayani filla filla, daki daki. Gaban da ba cika a nan ba an cika shi a can, abin da aka bari a can an kawo shi a can. Ina fata an gane. Ga kuma mutashabihat ko aramma yana cikin wurin da ke da wahalar hadda kisa Annabi Musa da Fir'auna. Can a cire wawun, nan a bar wawun, can a canza fasalin kaza. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Yanzu ka ɗauki, bari in baku misali ayan nan da muka gama, wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abana'akum. A suratu Ibrahim ya Allah ya kawo ta.
وإذ
Wa iz anjaynakum.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Annabi Musa na tuna mutanen shi ni'iman da Allah musu ta in anjaynakum, lokacin da na tsiratar da ku. Kaga nan najjaynakum, can kuma anjaynakum. Sannan yasumunakum su'al azabi a nan yuzabbihuna, can kuma wa yuzabbihuna. To Qur'ani duk inda abu ya canza kuma yana da ma'ana.
Na.
Malamai suka ce me yasa ana aka cire wawun a can aka kawo wawun? Suka ce dalili a nan da Allah ya ce yasumunakum su'al azabi, yana ɗanɗana muku mummunar azaba.
Kamar sun ce ne wace irin azaba, sai aka musu tafsirin azaban, yuzabbihuna abana'akum, yana yanka ƴaƴanku maza jarirai, wa yastahayuna nisa'akum. Amma a can kuma da aka ce yasumunakum suwal azabi wa yuzabbihuna, dalilin kawo wawun can lissafin ni'ima ake musu, ba tafsirin yasumunakum suwal azabi ake ba. Ina fata an gane. Ai fir'auna ya wahalar da ku, ya ɗanɗana muku mummunan azaba, sannan kuma ya yanka 'ya'yanku jarirai. Ina fata an gane, ya ra 'ya'yanku mata. Wa fi zalikum aka yi ta kawo wawun saboda nan lissafi ake musu, nan kuma tafsirin azaban ake. Ina fata an gane. Allah ce wa in faraqana bikumul bahara, ku tuna ni'iman da na muku a lokacin da na raba muku kogi ya dare gida biyu. Sai Allah ya ce bayan ya raba kogin gida biyu, ce wa akhraqana ala fir'aun, muka nitsar da iyalan fir'auna. To wannan kissan bari mu je suratul shu'ara mu yi aron wasu ayoyi sai su taimaka a fahimci wannan. Allah ce wa awhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Allah ce wa auhayna ila Musa, bayan bala'i yayi bala'i, Misran ta yi zafi, Annabi Musa shiga tashin hankali da duk wanda ya imani da shi. Allah ce muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an asri bi ibadi, ku fita cikin dare da kai da bayina, ku yi hijira zuwa Baitul Maqdis, ku koma Palestine, ku je ku zauna. Misr ba za ta zaunu ba, bala'in Fir'auna ya kai bala'i. Yace an asiri sara shi da tafiya cikin dare, to ku fita cikin dare kan gari ya waye kun gudu. Amma fa innakum muttaba'una, tabbas za a bi ku. Already Allah sanar da su, su kwana da shirin cewa ko sun fita cikin dare labari zai koma kunnen Fir'auna. Innakum muttaba'un, tabbas za a bi ku. Fa arsala fir'auna fil madaini hashirin. Fir'auna tun ya ji labari ya aika cikin birane, manyan manyan biranen Misra, hashiri na tara jama'a a zuwa a bisa Annabi Musa. Sai Allah ya ce ni
يأتوك بكل سحار عليم.
Inna haula ila shirzimatun qalilun.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Yace inna haula, in ji Fir'auna, lalle waɗannan mutanen na Annabi Musa la shirzimatun qalilun, wasu 'yan jama'a ne fa kaɗan, wa innahum
وإنهم لنا لغائظون.
Yace kuma lalle sun fusata mu, rabu ya ɓaci, an taɓa manya. Ina innahu lana la ghaizuna, lalle an fusata mu. Fir'auna na ta faɗa, yana ta tada jijiyan wuya. Ina fata wa innahum, lalle su lana a gare mu la ghaizuna, an fusata mu. Sai Allah ko kenan, sai Allah ya ce me?
وإنا لجميع حاذرون.
Yace kuma lalle dukkanmu da ni da jama'ata masu kwana cikin shiri ne, ba kun gudu ba, wa inna la jami'un hadiruna, lalle za mu kwana cikin shiri sai mun kama ku. Sai Allah ya ce me?
فأخرجناهم من جنات وعيون
Wa kunuzin, ci gaba.
وكنوز ومقام كريم.
Kazalik.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Fa atba'uhum.
فأتبعوهم مشرقين.
Allah sai ce fa atba'uhum mushriki, sai suka bi su mushriki na lokacin fitowar rana. Da suka fita cikin dare, kamar da Ibn Kasir ya kawo cikin tafsiri shi, sai Fir'auna ya ce kar kowa ya bi su, ku rabu da su, ba inda za su je. Ina fata an gane. Ka san idan aka tashi rena ma hankali jami'an tsaro, kai ta gudu ba za su bi ka ba, sai ka gama gudu ka gaje su kama ka. Ina fata an gane. Ka gama guje-gujenka ba suna kallon ka, musamman idan ana tracking ɗinka, Ka yi ta guje-gujen ka, ba wanda zai bi ka, sai ka gudu ka gaji ka huta sai a cafke ka. To shine fa'atba'uhum mushrikina. Fir'auna ce kar kowa ya bi su, sai an ji zakara ya fara kuka tukunna. Kaga lokacin asuba kenan, a lokacin sai a bi su. A wannan ranar duk Misra babu zakaran da ya kuka. Ina Allah ya hana kowane zakara kuka. Haka aka waye gari babu zakara ko ɗaya da ya cara. Yana cikin tafsirin Ibn Kasir. Ya ce lailata idin masa hadikun, a wannan daren babu wani zakara da ya cara. Zakara suka yi tabbacin su kawai. Ina fata an gane. Kawai sai ga hasken alfijir gari ya waye. Fir'auna ya ce to abun ya kai inna na. Ya ce a tara masa sojoji. Sai da aka tara sojoji 600,000. 600,000 ba. 'Yan sandan Najeriya gaba ɗayansu kaf 370,000 da wani abu ne. Ina fata an gane. Idan ka tara duk abin nan military da wane ne ba su kai miliyan 1 ba da police. To sai da ya tara 600,000 a take ya ce a bisa Annabi Musa. To a wannan lokacin rana ta fara fitowa. Shine fa'at ba'uhum mushriqin. Falamma tara al-jam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Bayan da suka bi su, sai gashi kuma sun cin masu. Allah ce falamma tara al-jam'ani. Allah ne tashi zai shirya wani abu. Yasa su Annabi Musa suka kasa sauri, ya riƙe tafiyar nasu. Fir'auna kuma bai bi su ba sai bayan gari ya waye, rana ma ta fara fitowa, amma sai da suka kama su. Allah ce falan ma tara aljam'ani, a lokacin da runduna biyu suka yi tozali, rundunar Fir'auna suka hango jama'an Annabi Musa. Annabi Musa da jama'an shi suka waiga suka hango Fir'auna da jama'an shi. Rundunan da sun ninninka su yawa, in za su musu ɗauki ɗaiɗai ko rabin rabin rabi ba za su samu ba. Shine falan ma tara aljam'ani kenan. Kowa ya ga kowa, shine tara'a. Ina ƙala ashabu Musa, sai mutanen Musa suka ce inna la mudrakuna. Shikenan an cin mana, mun bani mun lalace. Duk cikin dare suka fita fa, sun yi tafiyan awanni, amma gashi an cin musu, inna la mudrakuna, kare mu ta kare. Ƙala Musa.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
To abunka da wanda yake magana da Allah, mutanen shi hankalinsu ya tashi, inna la mudrakuna, an kama mu. Kala kalla, ya ce ko kada, inna ma'iya rabbi sayahdin, ya ce Ubangiji na fana tare da ni, sayahdin zai shirye da ni, zai kawo mana mafita, ba abin da zai faru. Hankalin shi a kwance kamar ma bai hango Fir'auna ba. Inna ma'iya rabbi sayahdin. A nan malamai suka ce idan ka kalli kissan Annabi Musa da kissan manzo Allah sun sha bamban. Shi Annabi Musa da ya hango Fir'auna da jama'an shi, da hankali ya tashi ya ce inna ma'iya rabbi, Ubangiji na na tare da ni, sayahdin, zai shirye da ni. Amma shi annabi da Abubakar as-Siddiqu da suka shiga cikin kogo, kafiran Makka suka biyo su, Abubakar as-Siddiqu hankalin shi ya tashi saboda gasa a bakin kogon, ya ce inda ɗaya zai sunkuya zai gyara hancin takalmin shi zai iya ganin mu. Ina fata an gane. Abubakar Siddiqu da hankalin shi ya tashi, ƙala inna Allaha ma'ana, ya ce Allah yana tare da mu. Shi bai ce ba Allah yana tare da ni. Ina fata an gane. Ya ce inna Allaha ma'ana. Malamai suka ce saboda me? Suka ce saboda shi manzan Allah alaihi salatu wassalam shi ne annabin ƙarshe. Idan ya tafi babu wani annabi bayan shi. Saƙon isar da saƙon yana kan al'umman shi. To inna Allah ma'ana. Ina fata an gane. Saboda aikin nashi zai baro al'ummar shi ci gaba da yi, ba zai tsaya ba. Amma duk wani annabi kuma da ya rasu da awan shi ya tsaya. Allah bai dora wa al'ummar shi ci gaba da wa'azi ba. Kowa ya ibadan shi tsakanin shi da Allah. Amma al'ummar Muhammadiyya kuma ya ce ballighu anni walau aya.
Kowa haƙƙi ne isar da saƙo na koda da aya ɗaya ne. Yasa ce inna Allaha ma'ana. Ina fata an gane. Shi yasa al-Busairi ya ce fasidqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min armi wiqayatullahi khairun min mudha'afatin min ad-durri wa an alim min al-watani. A cikin baiti a takaicen takaitawa da Annabi Musa ce inna ma iya rabbi sayahdi, me ya faru?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
A daidai wannan lokacin bayan su Fir'auna da sojoji 600,000, gabansu kuma teku. Akwai hanya a teku? Babu. Ina fata an gane. Ke sa wani mai baiti yake cewa wa in ka iya ruwa jirgi a cikin teku ba ka fita ba, ya ce ko da an yi magori in ba ka gaji hauka ba. Ina fata an gane. Babu iya ruwan da zai tsiratar da kai a teku, sai dan baka taba ganin teku ido da ido ba. To gaban su teku ne, bayan su kuma Fir'auna da Annabi Musa. To me zai faru? Sai Yusha bin Nun yana cikin manyan ɗaliban Annabi Musa. Yusha bin Nun shi da Yusha'u da ake faɗa da Hausa. Ina fata an gane. Sai ya tambayi Annabi Musa, ga Annabi Musa, ga Annabi Harun, ga Yusha, shine halifa Annabi Musa. Yadda ka san Abubakar As-Siddiq da Annabi haka suke. Shi ya ɗauki ma kusan aikin bayan Annabi Musa ya rasu. To shine sai ya ce Annabi Musa, me Ubangijinka wani umarni ya baka? Kawai ka ce inna ma iya rabbi. Ina fata an gane. Ga Fir'auna na zuwa kuma ga mu a gaban teku, amma magana ka ce inna ma iya rabbi. Me ya ce maka? Ina fata an gane. Sai ce ya ce mu fita cikin tekun nan. Ya ce wannan teku ce ƙwarai. Shi ya fara shiga, shi Yushau. An ce da ya kada shiga tekun sai ya dawo, ya ga zai nutse, sai da ya maimaita haka har sau uku. Ya ce shi ya yi imani Annabi Musa ba ƙarya yake ba, tun da Allah ce a shiga kawai sai ya shiga. Da ya shiga ya shiga sai ya dawo. Ya ce akwai sabon umarni? Ya ce babu. Ya ce nan ɗin da aka ce mu bi. Ya dawo ya ce wallahi ma ka zabta, ya ce wallahi ba ƙarya kake ba, amma akwai sabon umarni. Ya ce Ubangiji na ya ce a bi ta cikin nan. Ya sake shiga. Da aka yi haka sau uku, shine fa'auhaina ila Musa, sai ga mala'ika Jibril, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, ani durib bi asakal bahar, wannan sandan naka ɗauke ta ka buki wannan tekun da shi. Da ya ɗauke ta da ya buga da izinin kun fa yakunu fanfalaka. Allah ce sai kogin ya dare gida biyu. Ke ce fakana kullu firkin, kowane ɓangaren ruwa sai kasance ka tsaudul azim, kai ka ce wani babban dutse ne, da in ka daki ruwa ka san tashi yake. To da ya daki ruwan da ya tashi, aka yi dinga tashi sama, saboda zurfin tekun ana neman hanya ne, sai da ya zama wurin da za su bi sai da ya bushe. Tariqan yabasan la takhafu darakan wala takhsha, cikin suratu Taha. Hanyar sai da ta bushe a take da izinin Allah. Sai ya zama yadda ka san tsakanin duwatsu, idan kana tafiya tsakanin dutse da dutse, haka tekun ya zama musu. Sai Allah ya ce me?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Bayan Annabi Musa sun shiga sun tsallake, Fir'auna suna can sun tsaya suna ganin ikon Allah. Ina fata an gane. Ga dai teku ya dare, Fir'auna kuma ya ce shine Allah, yana zazzara ido. Sai da Annabi Musa suka tsallake gaba ɗaya suna kallo. Allah ce wa azlafna thamma al-akharina. Fir'auna da jama'an shi da suke can baya sai muka matso da su gaba. Allah ne turo shi. Ya kamata ya juya. In dai ana aiki da hankali, psychologically koma ya kamata yi. Amma Allah sai ya hankaɗo shi. Sai ce kawai mu je mu bi. Shine wa azlafna thamma al-akharina. Muka matso da waɗanda suke can baya muka ce ku taho.
Da suka taho, me ya faru?
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ce sai muka tsiratar da Annabi Musa wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, ajma'i da gaba ɗayansu, ko mutum ɗaya ba wanda ya halaka. Thumma aghraqna al-akharina. Waɗancan na bayan da suka zo suka shiga, Fir'auna shine a gaba ana bin shi, sai da Allah ya bari gaba ɗaya sun shiga, Allah sai dulmuyar da su. Ina fata an gane. To shine ne ce wa iz faraqana bikumul bahra, ku tuna lokacin da muka raba muku teku gida biyu, fa anjaynakum, muka tsiratar da ku kuka tsallaka. Allah ya ce wa aghraqana ala fir'aun, sai muka nitsar da, muka halakar da fir'auna da jama'an shi, wa antum tanzuruna, kuma idan ku abin ya faru, ba labari aka ba ku ba. Dan da suka tsallake sun tsaya suna ganin ikon Allah, su ga shi ma zai shigo ne ko ba zai shigo ba. A gaban su fir'auna ya shiga da jama'an shi, a gaban su kuma Allah ya ce turo ya haɗe. Allah ya ba ruwan umarni ya dawo ya haɗe yanda yake. A lokacin fir'auna da ya ga haza sai ya ce zai musulunta. Allah ce wa jawazna bi bani Isra'ila bahara.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Allah ce muka tsiratar da Annabi Musa da jama'an shi, ainihin muka haurar da su wannan teku. Fir'auna junudu ya suka bi su. Allah ya ce sai muka ainihin sa wannan ruwan ya haɗe. To Fir'auna da ya ga bala'i sai ce amantu, na yi imani, billazi amanan bihi banu Isra'il wa ana minal muslimina. Ai ni ma ina cikin musulmai. Ina fata an gane. A lokacin yanayi zai musulunta. Allah ce al'ana wa qad asayta qabl.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Al'ana, sai a yanzu bayan ka ga mutuwa sannan ka ce za ka yi imani. Wa kunta minal mufsidin, bayan ka yi barna ka kasance daga cikin al-mufsidin, masu barna a ban kasa. Wa qad asayta qabl, ka yi aikin sabo kafin yanzu kuma ka kasance daga cikin mabarnata, yanzu ka ce za ka yi imani. Dama ka'idan tuba shine ba a tuba idan mutuwa ta zo. A lokaci biyu Allah ba zai karɓi tuba mutum ba. Ina fata an gane. A lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ya fara zare ran shi, ko ya tuba ba zai karɓa ba. Allah ya kulle kofan tuba a wannan lokaci. Lokaci na biyu shine idan rana ta fito ta yamma. Rana tana fita ta gabar, za a wayi gari rana ta fito ta yamma. Duran da rana ta fito ta yamma, hadisi ya tabbata, annabi ce ƙofar tuba an kulle ta. Duk wanda bai imani ba kafin lokacin, Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Ina fata an gane. To a nan abinda za mu kalla cikin kissan Fir'auna, zaluncin da Fir'auna ya da banu Isra'il, da yanda yake ji da kanshi, da ainihin mulki wanda yake da masu gadin shi kawai sojoji ne dubbai. Ina fata an gane. Idan ka je ka garin Luxor a Egypt, ka ga gine-ginen fara'ina, za ka yi mamaki inda asalin yallaɓoi Fir'auna ya rayu. Yallaɓoi na banza ba, amma ba na daraja ba. Ina fata an gane. Idan ka ga gine-ginen da suke na mulki har yau a duniya, wannan abun abun mamaki. Ka ɗauki a haram, me sunansu da turanci, pyramid. Waɗannan pyramid ɗin da suke Egypt, har yau duniya ta kasa gina iri shi. Babu technology da zai iya wannan gini. China sun yi trying sun gagara, America ta yi. Barack Obama da je wurin ya ce sun tafi da ilimin su wanda suke wannan abu. Ina fata an gane. To wannan fa an yi shi ne kawai don ajiye gawan Fir'auna, wannan pyramid din.
An yi su ne idan Fir'auna ya mutu a kawo shi ajiye shi a gun saboda tsabar isa. Ya yi zalunci, ya yi mulki, ba abin da bai yi ba. Amma ƙarshe mai Allah ya kama shi yadda ka san za ka kama ɗan tsako. Ina fata an gane. Wannan kawai min babin buga misali ne, ba da abun ya kai haka ba. Ɗan tsako ma sai ku ta guje-guje da shi. Haka ne ko ba haka ba? Lokaci ɗaya Allah ya kama shi. To wannan yana tabbatar da hadisin Imam Muslim daga babban sahabi Abu Musa al-Ash'ari. Annabin rahama alaihi salatu wasallam yake cewa inna Allaha la yumli lil-zalim. Tabbas Allah yana yi wa azzalimi jinkiri. Hatta idza akhadahu lam yuflithu, har zuwa lokacin da idan Allah ya damƙe shi ya kama shi ba zai kubuce ba. Ke sa Qur'ani Allah ce kazalika akhdhu rabbika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Allah ce kamar haka Ubangiji yake kama alƙarya, wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura, kamar haka damƙan Ubangijinka yake idan ya kama alƙarya a lokacin da take azzaluma, take sabon Allah, inna akhdahu alimun shadid. Lalle kamun Allah alimun, kamu ne mai tsanani, mai raɗaɗi, shadid kuma mai tsanani. To duk abin da mutum yake, dan Allah ya bashi dukiya, ko Allah ba shi mulki, ko Allah ba shi sarauta, ko Allah ba shi wata matsayi, ya zama azzalimi, to ji tsoron ran da Allah zai kama shi. Allah ce wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid inna fi dhalika la'ayatan liman khafa adhab al-akhirah.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Allah ce inna fi dhalika la'ayatan, lalle cikin faruwa haka akwai aya, akwai abun ɗaukan wa'azi, akwai abun ɗaukan izina, amma kadai liman khafa azabal akhirah, ga wanda yake jin tsoron azabar ranar gobe kiyama. Zalika yawmun mashhudun lahun nas, ko majmu'un lahun nas, wa zalika yawmun mashhud. Allah ya ce fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها.
Wa hiya khawiyatun ala urushi. Saki karanta fa ka'ayyin min qaryatin.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Wa hiya Ya ka can gaba kaɗan akwai wata aya.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Allah ya faɗa cikin suratul hajji fa ka'ayyin min qaryatin, nawa nawa daga cikin alƙaryu waɗanda suka kai suka kawo, Allah ce ahlaknaha, muka halakar da su, wa hiya zalimatun, saboda ta kasance azzaluma wannan alƙarya, fa hiya khawiyatun ala urushiha, sai gashi nan ta durkushe akan turakunta, Allah ya dammara ta ya halakar da ita. Yace wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima, alƙaryu nawa muka musu jinkiri alhali suna azzalumai, amma a ƙarshe sun ma akhastuha, sannan muka kama su. Allah ce wa ilayyal masir, makoma a gare ni yake. Allah ce wa qad makaru makarahu wa inda Allahi makruhum.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Hakika azzalumai sun kulla makirci, wa inda Allahi makruhum, amma makircin da suke kullawa a hannun Allah yake. Ina fata an gane, ya san me suke kullawa, ya san zaluncin da suke yi. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, ko da makircin nasu girman shi ya kai ya kawar da dutse,